Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya yi bayani daga cikin wato a zaman da ɗaliban ilimi ke yi da shi lokaci-lokaci, wata-wata, yake cewa: idza ra'aita Allah an'ama ala ghayrika bimalin aw ilmin aw sihha aw jah aw aulad aw ghayri dhalika faqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, kama qala ta'ala was'alu Allah min fadlih. Wato ya ce a cikin tattaunawa akan abun da ya shafi tsarkin zuciya da gyara ruhi da kuma kyautata mu'amala tsakanin mutane, in dai kana son ka samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce idan ka ga bawa Allah ya masa ni'ima ta wani abu daga cikin abubuwan da ake yabawa kuma ake wato girmamawa, kamar Allah ya ba mutum dukiya, ko Allah ya ba shi ilimi, ko Allah ya ba shi lafiya, ko Allah ya ba shi 'ya'ya, ko Allah ya ba shi matsayi, ko wani abu daga cikin abubuwan da wato ake gani a ce lallai a yaba kuma a ji daɗi, to ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, wato Allah, ya Allah, ina roƙonka Allah ka bani fadla daga wurinka. Saboda shi wannan bawan Allah fadla ce Allah ya basa, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai wata baiwa ne, wata ni'ima ce da ya masa. To don haka kada ka yi bakin ciki da damuwa da shi akan wannan matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, ka roki Allah ya baka naka. Ke saboda mi? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa was'alullaha min fadli, wato ku roki Allah daga fadalarsa. In kuka roƙe shi, wato shi ma sai ya baku, saboda dama shine yake ba wato kowa.